Dan uwa, kana buƙatar ka ƙware a trading na forex ko kuma cryptocurrency, to dole kana buƙatar ka san waɗannan abubuwan guda hudu da zan yi bayani a kai. Na farko, me fundamental analysis, me technical analysis, me trading psychology, sannan me risk management. Waɗannan abubuwan da na faɗa guda hudu, kowanne yana da abubuwa a ƙarƙashin shi masu yawa wanda kuma akwai buƙatar ka san su. In ba haka ba, za ka iya samun naƙasu a cikin trading ɗinka. Misali, idan muka ɗauki trading psychology, a wannan wurin ne za ka samu discipline, a nan ne za ka san how to avoid greediness, a nan ne za ka san how to control your emotion idan ka samu damuwa, a nan wurin ne za ka san hanyoyin da za ka bi domin ka samu mentors, ma'ana waɗanda za ka riƙa bin shawarwarinsu, ko kuma za ka fahimci hanyoyin da suka bi suka cimma nasara a wannan industry da kuma ƙalubalen da suka samu. Wannan duk is all about trading psychology. Akwai buƙatar ka yi bincike game da shi. Idan muka dawo abin da ya shafi risk management, is all about ta yaya za a yi ribar da kake samu tafi ainihin losing ɗinka yawa, tafi hasarar da kake yi. Muddin ya kasance cewa a sati ko a wata ko a rana hasarar da kake yi ta ribar da kake samu yawa, to gaskiya akwai matsala. That means baka amfani da abin da ake ce ma risk management, wanda akwai abubuwa a ƙarƙashin shi da yawa ya kamata ka bincika. Technical analysis, mun sani duk ta wannan bangaren ne aka samu ainihin abin da ya shafi trading strategy. Shi ma abu ne mai zaman kanshi, amma duk zai zo under wannan technical analysis din, wanda yadda zaka shiga kasuwa, ka san candlestick, ka fahimce su, hawan kasuwa da tashinta, da lokacin da ya kamata a ce ka shiga kasuwa da sauransu. Fundamental analysis shine yake magana game da ainihin abin da ya shafi a news, musamman in kana forex. Akwai news da ake basuwa wanda idan baka bibiya, baka san yadda ake bibiya ba, zaka iya tafka babba asara. Idan ka dawo a bangaren crypto musamman, shine zaka ga mafi yawancin holders suna sanin me fundamental analysis kamin su sayi coin, saboda ya kunshi wa ya kawo coin, yaushe aka kawo shi, su waye yan team din wanda suka kawo shi, saboda shi ma abu ne wanda ya kamata ka bada focus kan shi. Sannan me total supply din shi, me liquidity din shi, me circulating supply din shi, ina fatar mun gane, me use case din shi, dalilin da yasa aka kirkiri wannan coin. To duk wannan abubuwa ne da zaka bincika domin ka san coin din da ya kamata ka sayi, sannan kai holding din shi maybe for long time. Duk is part of fundamental analysis da ya kamata a ce as a crypto trader ka san su. Don haka waɗannan abubuwa ne da na faɗa kaɗan daga ciki wanda ya kamata a ce ka mai da hankali kuma ka yi bincike kansu domin ganin wannan kasuwa ta cryptocurrency, forex trading, trading a kuma ina ne, a kuma wani iri ne, binary trading ne, kuma wani irin trading ne, a haka ne za ka samu amfanuwa daga wannan kasuwa. Da haka dole kana buƙatar ka ware time, ka samu littafi kowace rana, ka tabbatar da ka yi achieving wani abu, ka fahimci wani abu, ka fahimci me ma'anar shi, ka fahimci yadda ake implementing ɗin shi. Idan muka ɗauki ranaku 366 ko da biyar da muke da su a shekara, idan za ka yi ƙoƙari ka mai da hankali ga koma wani irin abu ne ka sa a gaba, yau ko Kur'ani ka ɗauka, idan za ka haddace aya ɗaɗɗaya kwana 360 da wani abu, ka haddace aya nawa kenan? Sura nawa za ka haddace? Misali nake basuwa. Haka ma a dictionary, idan za ka ɗauki kalma ɗaya ka haddace ta har kwana 366, that means ka haddace kwana 100, ka haddace kalma 366 ko da biyar a shekara. So wannan shine hanyar da zaka bi domin kai succeeding ga dukkan abin da ka sa a gaba. Ya kasance kana da littafin da zaka rubuta, wannan shine abin da zai baka nasara ga dukkan abin da ka sa a gaba. Kuma sannan ya zan kana da good mentors, ma'ana mentor wanda shi zai kula da abubuwan da kake yi. The more kana da mentor, the more zaka samu succeeding. Sannan ba a tsallake abin da mentor ya ce, kamar malami ne, duk abin da ya faɗa ba a tsallake shi. Kana tsallakawa zaka samu accident, zaka samu matsala. Ina fatar mun gane. Wannan su ne abubuwan da as a forex trader, ko kuma in ce as a trader wanda yake so ya zama trader a cryptocurrency ko a forex trading, kuma a kowane irin kasuwa ne ko a kowane irin business ne, to waɗannan abubuwan su ne zaka bi domin ka samu ka yi succeeding. Ina muku fata alkhairi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana subscribe, ku danna like, ku danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zaran mun sake ɗora sabon shiri za a sanar, sabon bidiyo za a sanar da ku. Ina muku fata alkhairi.